Samu abin da take so, kina mata abin da ya kamata. Saboda yanzu abin ma ya zo cewa ya zama ruwan dare. Kafin ka ji an ce wannan namiji ce, matashiyar budurwa, namiji ya kwanta da ita, sai an yi haka. Amma in dai za a ce lesbian ce, wannan wajibi ce. Kafin ka samu mutum uku wanda namiji ya kwanta, sai ka samu 10 wa'inda lesbian ce. Su gwara 'yan uwansu mata, har da ƙafafa ana wannan abin. Ko za ku ga ta wawan zama, ita kuma wancan ba a gane ba ta baza siket, ta tura mata babbar yatsanta a gabanta tana juya mata. Ita kuma nan ana juya mata, ita kuma daɗi take ji. Wannan irin tsinancewa ne a kasance har babbar yatsa ana using ɗinta. Saboda kawai haka nan duk wasu kawai sun tsabagen jarabar rayuwa, kuna cikin mutane ba za ku iya tashi ba, dama ku tashi, saboda in kun tashi za a iya gano wani abu. Gwara a sa ƙafa ana juya miki, ke kuma kina nan kina lumshe ido. In an yi magana ki ce ko wani abu nake tunawa, wallahi sai sa nake ta lumshe ido ina jin daɗi. Amma jin daɗin ba a san me kike, me ake miki ba a zaune a gurin da kike. Saboda haka ni mace ce, kuma 'yan uwana mata ina kira gare ku, don Allah don Annabi ku daina wannan rayuwa, ku daina wannan rayuwa. Rayuwar nan ba mai kyau ba ce. Saboda wannan ƙarshe za ku zo kasance kuna da na sani, kuma da na sani ba kyau. Saboda in kuka kasance kuna da na sani, sai ku rinƙa cewa kai, da na sani ban yi abu kaza, da na sani ban yi abu kaza ba. Daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Kuma yanzu jarabar mata kuma akan 'yan mata, ba ma zawarawa ba. Domin 'yan mata sun fi wannan jaraba, har 'yan makaranta yi suke a class. Za ku ga a benci an aje mata irin bencin 'yan bayan nan. To nan za ki ga ta zige wandonta, in siket ne ta ɗaga siket ɗinta. Ita wannan na nan ƙarƙashin benci tana biyan mata buƙata.